Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPC ya mayar wa attajirin Afirka wato Aliko Dangote martani kan zargin cewa wasu ma'aikatan NNPC sun mallaki kamfanonuwan tace mai a ƙasashen ƙetare. Sanata Ali Ndume ya baiwa shugaban ƙasa shawara kan hanyoyin da ya kamata a bi domin magance yunƙurin zanga-zangar da matasa ke shirin gabatarwa a faɗin ƙasar nan. Har yanzu al'umma a nan Kano na ci gaba da miƙa kokensu ga gwamnan jihar Kano kan gyare-gyaren hanyoyi a mabambantan yankuna, duba da cewa wasu unguwannin na neman su ƙi shiguwa a lokacin damina. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Shugaban kamfanin NNPC Mele Kyari ya mayar da martani ga attajirin nan na Afirka wato Alhaji Aliko Dangote bayan zargin cewa wasu daga cikin ma'aikatan kamfanin na NNPC sun mallaki kamfanonin tace mai na ƙashin kansu a ƙasashen ƙetare. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, Mele Kyari ya yi watsi da wannan zargi inda ya ce ba shi da wani kamfanin tace mai a ƙasashen ƙetare. Sai dai a wani faifan bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta, Aliko Dangote ya yi zargin cewa wasu 'yan kasuwar ta mai da kuma wasu manyan ma'aikata a kamfanin na NNPC sun buɗe matatar man fetur a ƙasar Malta. Mun san inda ake wannan aiki kuma mun san me suke yi, in ji Aliko Dangote. Da yake mayar da martani, shugaban na NNPC ya ce ba wani kasuwanci ko wanda wani yake yi da sunana a ko'ina a faɗin duniyan nan idan ba wanda nake yi a gida na aikin gona ba. Sannan Kyarin ya ƙara da cewa banda masaniya ko akwai wani ma'aikacin NNPC da yake da matatar man fetur a ƙasar Malta ko kuma a wani ɓangare na sassan duniya. Kana kuma shugaban na NNPC ya buƙaci a fallasa duk wanda Dangoten yake zargi tare da sanar da jami'an tsaro domin su ɗauki matakin da ya dace a kansu. To da wannan kuma bari shirin namu ya yi ratse zuwa zauren Majalisar Dattawa ta Najeriya, inda a zamanta na yau majalisar ta amince da ƙudurin sauya dokar albashi mafi ƙanƙanta bayan da shugaban ƙasa ya aika da buƙatar hakan a yau Talata. Majalisar dai ta amince da ƙudurin neman tabbatar da ƙarin mafi ƙarancin albashi daga naira 30,000 zuwa naira 70,000 bayan tsallake karatu na biyu da na uku ba tare da wani ɓata lokaci ba. A makon da ya gabata ne ƙungiyoyin ƙwadago suka amince da tayin naira 70,000 ɗin bayan tattaunawa da shugaban ƙasa. Rahotanni sun nuna cewa ƙudurin da shugaban ƙasa ya aika wa majalisar ya ƙunshi buƙatar sauya shekarun ƙarin albashin daga shekara 5 zuwa 3. Wala Allah irin wannan tsare-tsare da gwamnatin ke zuwa da su ne ba sa gamsar da al'ummar ƙasa, wanda ya sa wasu daga cikin matasa a ko'ina a faɗin ƙasar ke tunanin fara gudanar da zanga-zangar lumana a farkon wata mai kamawa. Dalilin kuwa da ya sa masu gudanar da zanga-zangar suka dogara da su sun haɗar da waccan magana ta hawa farashi da faɗuwar darajar naira da tsadar man fetur da kuma matsalar tsaro wadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Sai dai a nata ɓangaren gwamnatin ƙasar ta bakin ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya faɗa a wata tattaunawa da ya yi da sashen Hausa na BBC cewa gwamnatin na yin bakin ƙoƙarinta wajen ɗaukar matakan da suka kamata domin ganin ta hana matasan fita wannan zanga-zanga. Tuni dai wasu ƙungiyoyi irin su ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Kautal Hore ta yi kira ga mambobinta da su kauce wa zanga-zangar. Haka ita ma ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya wato ACF ta buƙaci matasa da su ƙaurace wa zanga-zangar kasancewar ba a shirya ta a lokacin da ya dace ba. A cikin wannan yanayi ne na neman mafita da yadda za a hana matasan gudanar da wannan zanga-zanga, sai muka jiyo Sanata Ali Ndume yana baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawarar cewa ya bi ta lalama da kuma tattaunawa wajen magance zanga-zangar da matasan ke shirin yi. Ali Ndume ya ba shugaban ƙasar wannan shawara ne a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata, Inda ya ce tattaunawa da wanda suka shirya zanga-zangar da galiban ɗinsu matasa ne zai taimaka wajen yayyafawa abin ruwan sanyi. Kalaman na sanatan sun yi daidai da matsayar ƙungiyar ƙwadago, wadda ita ma ta nemi shugaban da gayyaci jagororin zanga-zangar kuma ya saurari kokensu. Sai dai a yayin da sanatan mai wakiltar kudancin Borno ke baiwa shugaban ƙasa shawarar yadda za a shawo kan wannan batu na zanga-zanga, shi ma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kazaure, Honorable Sale Yahaya Taki, ya shigo da wasu shawarwari ga matasan da suke yunkurin gudanar da waccan zanga-zanga.
Saboda haka ina magana ne akan zanga-zanga. Wannan ba zanga-zanga ba ce, tawaye ne. Zanga-zanga ita ce ake bisa doka da oda. Sai an kai wa kuma yana 'yan sanda ma a sanar da shi za a yi. Yau darakta SS, duk jami'an tsaro a gaya musu a rubuce za mu yi zanga-zanga akan manufa kaza. Tsarin mulki ce a baku dama sanda su bi ku da jami'an tsaro ku yi ku nuna fushinku, ku nuna damuwarku ga hukuma domin ta san ana ciki, domin a ɗau mataki. Saboda demokuraɗiyya ake, abinda kuke so shi ya kamata a yi. To amma wannan ba irin wannan ba ce. Saboda wannan ai ba a kai kuma yana 'yan sanda ba. Ai ba a nemi izini aka sanar da jami'an tsaro ba. Suka sani aka aje rana har za su riƙa bunku. Kuma yanzu misali zanga-zanga za a yi, muna cikin wahala. To ita wannan wahala dai na farko dai ni a matsayina na musulmi, Allah ne ya kawo ta kaddara ce, babu makauta. Idan kaddara ta faɗa mai Allah ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In miƙa masa lamarinsa, shi ya halicce ni, shi ya sa mun ita duniya da lahira, ba mai cire mun in ba shi ba. Saboda haka ya kamata idan Allah ga nayi haka, to cikin adalci da kanshi zai wanke mu abin da ke damuna. Wannan abin da kuma yake damun mu, talaucin wannan da muke ciki, ya kamata mutane su sani sa ankara ba laifin gwamnatin tarayya bane ba. Duk wannan talaucin da talaka ke ciki gwamnoni ne, ba laifin Bola Tinubu ne, wancan ma da ya wuce ba laifin Buhari bane ba. Federal gwamnati tana da irin laifinta, amma ba zai afka mu ga wannan halin ba, shi bane akan mu yanzu. Saboda haka gwamnoni ne, shi shugaban kasa turo kuɗi ma ke kullum, duk watan duniya zai turo na local government. Talaka bai da wata gwamnati illa local government, bai da gwamnatin da take kusa da shi in ba local government ba. To kullum an turo kuɗin nan, gwamnoni sun kama sun riƙe, kuma zaɓe sun hana ma ku zaɓi ra'ayinku. Har ma an gaji jam'iyyu ma sun daina shiga saboda an san ba za su bada ba, kuma ba dokar da ta ce su yi haka. Saboda haka yanzu kuma gashi nan shi shugaban ƙasa yana yaƙa su, yana so ya ɗauke hukumar zaɓen daga wurin su ma. Zancen autonomy na kuɗi dama an ɗauke, kuma ba dan wani abu, dan mu talakawan, saboda bala'in da ke, kuma babu hanyar duk da za ta maganin wannan. Kuma gashi ana cewa a taɓa ai zanga-zanga, kuma zanga-zanga in ka gani ko aka tambaya mai cewa ai zanga-zanga bai san wanda ya sa shi ba, daga ina take ba a sani ba. Kun ga wannan hadari ce musamman mu a arewacin Najeriya, yadda in an fito yau ka gaya mun duk gaba ɗaya wallahi ba zai haifa ɗa mai ido ba. Aka fito wallahi ba ya maganin ta, shikenan za a shiga yanayi wanda sallah ma ba za ta yi wa gare mu ba, mai nutsu ma ba zan zama, kasuwan ma ba za ta yi ba. Haka Sudan suka fara, haka su Rwanda suka fara, haka su Liberia suka fara. Yau ga sun tarwatse, sun lalace, babu ƙasar. Saboda haka samari ku yi tunanin ta nutsu ba alheri bane ba, hau ne kawai akan mu, kuma Ubangiji Allah kare mu.
A yayin da Honorable Sale Yahaya Taki ke wannan batu, ita kuwa PDP jihar Kano har yanzu rikicin cikin gida ne yake ƙara ruruwa, kamar yadda muka ji Tasi'u Sani Tarauni na ƙoƙarin kare Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta.
Honorable Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta mutum ne da yake biyayya wa jagororin jam'iyyar PDP. Saboda haka muna kira ga wayancan 'yan tawaye da suka je suka yi wancan program suka kama sunansa cewa yana tare da wani tsagi na wayansu 'yan tawaye. Muke so mu barranta kanmu da wayancan cewa baya tare da su. Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta yana tare da tsari na shugabanci da jagoranci na ma'ana tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau da tsohon sanata Bello Hayatu Gwarzo, matsayinsa na uba, tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon minista, muna tare da shi, uba ne. A cikin PDP muke, muna tare da su tunda su ne iyaye, mun yadda su ne jagorori, muna tare da su, ba ma tsarin wancan tawaye.
Misali, kana nufin ka ce baya tare da wanda ya yi wa jam'iyyar PDP takarar gwamna, tunda a baya shine takarar mataimakin gwamna?
Ita jam'iyya ai haka take, babu mutumin da ba za ka haɗu da shi ba, amma daga lokacin da aka zo aka ce ka fuskanci wani mutum ba ci gaban jam'iyya yake nema ba, to a matsayinka na mai hankali ya zama wajibi ka duba wanne layi ne yake na gaskiya, inda aka tara dattawa wanda su ne jagorori, ya zama wajibi ka bi su kai, domin bin na gaba bin Allah.
Kana nufin ka ce kenan sun sauɗe ko kuma sun raba gari kenan tsakaninsa da tsohon wanda ya masa takarar gwamna?
Ita siyasa da kake ganin ta ai haɗuwa ake yi, a hanya aka haɗu, buƙata ce ta haɗa. Idan aka zo aka ce kai kayi can, wannan yana da dama a siyasance ce wannan layin yana ganin ba hanyar da ya kamata ya bi kenan, ya ɗau nasa layi. Da wannan muke kira da babban murya, wanda ya je ya kama wancan suna na mai gidanmu a wancan tsari na 'yan tawaye, mun ba shi awanni 24 da ya fito ya janye wancan kalami nasa na cin zarafi da ɓatawa jagoran mu mai gidanmu suna. Idan bai janye ba a wannan awanni 24, muna tabbatar maka za mu gurfanar da shi a gaban kotu.
Tasi'u Sani Tarauni kenan na jam'iyyar PDP a nan Kano. Sai dai ba wai ga iya 'ya'yan jam'iyyar PDP kawai ba, su ma 'ya'yan jam'iyyar mai mulki a nan Kano na ganin cewa jam'iyyar APC ta daina wani rawar gaban hantsi akan batun zaɓen ƙananan hukumomi da za a gabatar a 'yan watanni masu zuwa. Domin kuwa suna da gwamnati ma sun sha kaye, bare yanzu da ba su da mulki, in ji Honorable Bashir Sanata.
Sa'ilin da Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, ya furta cewar za a yi zaɓen local government kwanan nan a kusa ba a nesa ba, sai na ga shugabannin APC na Kano su a ruwa suna murnar cewar har suna faɗin za su shiga zaɓe. To ku sani, ku da kuna mulki aka kada ku a zaɓe, zaɓen da ma ku gwamnatin tarayya INEC ce take shirya shi ba ku iya ci ba, balantana zaɓen da KANSIEC take shiryawa. Kuma Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe a lokacin da ma bai fara aikace-aikace wanda ido zai gani, hannu ya taɓa, ƙafa ta taka a jihar Kano ba, amma gamsuwa da shi da mutane suka yi ta sa aka zaɓe shi ake ƙaunarsa. Balantana kuma yanzu da mutane suka tabbatar suka haƙiƙance da nagartarsa da kuma taimakon da yake yi wa mutanen Kano a ɓangarori daban-daban. Hakan ya janyo Alhaji Abba Kabir Yusuf kullum yake ƙara shiga zuciyar mutanen Kano, kuma hakan yake ƙara bawa jam'iyyar NNPP farin jini da karɓuwa. Sannan mutanen Kano suke Allah wadai da kamun ludayin da APC ta yi shekara 8 a jihar Kano, wanda aka maida talaka baya, babu ci gaba. Wanda kuma wannan shewar dila kuke yi na cewar wai za ku ci zaɓe, so kuke ku yi wa mutanen jam'iyyar ku nama ya da horomo ɗanye, ku ziga su su fito da kuɗi su sai fom saboda ku samu kuɗin shiga, saboda gwamnati ba ta gudana yanzu, an ƙwace gwamnati a hannunku, babu kafa ta karɓe-karɓe, duk an ba an toshe. Shi yasa kuke so ku yi maye fake da agana, ku fake da maganar zaɓen local government, a siyar da fom, a kuma karɓe wa 'yan jam'iyya kuɗi. Mu mun fi so ku fito saboda ai karan batta, wanda ba ma son mu mu ci zaɓe ba tare ma da 'yan hamayya ba. Mun fi so mu muku dakan sakwara irin na siyasa, mu muku dukan tashi ka shafara irin wanda ake wa ragwage. Da haka mu burin mu Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya, za ku kuma kwasar kashin ku a hannu, domin mutanen Kano mahankalta ne ba wawaye ba. Irin kayan da aka yi muku 2023, to shekara ta zagayo za a kuma yi muku shi 2024. Don haka kar wanda ya kuskura ya yi ciko a tudu ya kuma ba wa jam'iyyar APC kuɗi ta kowace siga, saboda neman kuɗin shiga suke yi bana ba harka.
Babban mai baiwa gwamnan Kano shawara kenan akan kafafen yada labarai, Honorable Bashir Sanata. Tunda kuma mun shigo batun na jam'iyyar ta NNPP, yanzu kuwa za mu ɗauki kalaman kwamishinan muhalli na jihar Kano, Honorable Nasir Sule Garo, wanda ya yi mana bayanin irin yadda gwamnatin jihar Kano ta damu da harkokin muhalli kuma take baiwa ɓangaren kulawa ta musamman.
Gurare da suka shafi wato wajen birnin Kano, an yi ƙoƙari wurin wayarwa da mutane kai, kuma an nuna musu hanyoyin da ya kamata su bi wurin gujewa irin waɗannan matsaloli na ambaliyar ruwa, wato musamman kula da inda ya kamata su zama suna da gidajen su, kar su yi gidaje akan wato hanyoyin ruwa ko kuma kusa da ruwa zai iya tarar da su. Su yi gidaje a sama-sama inda ko da ruwa ya yi yawa, ruwan nan Allah ya yarda ba zai shafe su ba. Haka kuma gwamnati ta sahale mana, akwai hukumar WECMA ta shiga waɗannan lunguna da saƙuna ta binciko hanyoyin ruwa ma da muke da su a jihar Kano da kuma inda aka samu zaizayar ƙasa duka a jihar Kano, kuma suka yi amfani da wannan dama wurin tattaunawa da mutane ta hanyar sarakuna don wayan musu da kai cikin irin waɗannan al'amura da ba a fatan shi na wato ambaliyar ruwa da ake sa kai. Nan kuma a cikin ƙwaryar birni ana ta maganganu, akwai magana ta 'yan aikin gayya waɗanda kusan da gwamnati ta yi biris da su, kuma suna da rawar da suke takawa mai mahimmanci wurin tabbatar da cewar an kula da muhalli, musamman ɓangaren wato kwashe magudanan ruwa da suke cikin wannan ƙwaryar birni. Magudanan ruwa a jihar Kano suna da yawan gasken da wato gwamnati ita kaɗai ba za ta iya zuwa ta kwashe su ba, shi yasa ake amfani da 'yan aikin gayya su su yi nasu, gwamnatin jiha kuma ta kwashe manya-manya waɗanda suke kwaso ruwa daga cikin lunguna. An dawo da wannan shiri na 'yan aikin gayya, kuma insha Allahu wannan satin za su ci gaba da aikin su domin a tabbatar da cewar an kwashe magudanan ruwa na jihar Kano, kuma an je an kwashe dagwalon da aka fito da shi domin ka a samu wannan matsala ta ambaliyar ruwa a cikin birni insha Allah.
Honorable Nasir Sule Garo kenan, kwamishinan muhalli na jihar Kano. Sai dai wannan kalamai nasa na zuwa ne daidai lokacin da al'ummar jihar daga mabambantan unguwanni ke ci gaba da mika kokensu ga gwamnatin jihar kan ta kai musu ɗauki akan wasu hanyoyi da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Farawa da kalaman Ibrahim Jadda daga unguwar Tsamiya Babba, wanda ya shigo yana mika koken al'ummar yankin nasu ga gwamnatin jihar Kano kan gyaran wata hanya da ke neman hana shiga unguwar tasu, musamman idan ruwa ya sauka.
Muna kira ga jagororinmu na ƙaramar hukumar Nasarawa da Gezawa da su dubi Allah, su dubi Annabi, su duba hanyar mu ta tashi daga kwanar Matris zuwa Tsame Babba wacce ta bi ta Lada ne. Fi sabilillahi, idan ka duba hanyar nan, yadda hanyar nan ta mutu, ruwa yake taruwa akan hanya. Idan ka taho daga Ladanai kafin ka fita Matris sai ka ɗebi tsawon lokaci a haka. Abin yana haifar da ambaliyar ruwa unguwanninmu da jagulewar titi da sauransu. To mun tuntuɓi ɗan majalisar mu na Gabasawa da Gezawa, mun ji shiru. Mun tuntuɓi ɗan majalisar mu na Nasarawa, shi ma mun ji shiru. To mun tuntuɓi ɗan majalisar mu na jiha, shiru. Mun tuntuɓi ɗan majalisar mu na jiha na Gezawa, shi ma mun ji shiru. To muna kira ga mai girma gwamna da a dubi Allah, a dubi Annabi, a dubi karamar hukumar Nasarawa da Gezawa, a yi mana wannan titi. Idan ma titin ba zai samu ba, a sa hukumar karma su duba musu mana ko face-face ne a hanyar nan domin Allah, saboda in ba haka ba ambaliyar ruwa ta yi yawa, za ta iya shafar gidajenmu da iyalanmu.
A yayin da Ibrahim Jadda ke wannan batu, shi ma Kura Baban Maryama shigowa ya yi da makamancin wannan koke ga gwamnatin jihar Kano akan hanyar da ta tashi daga rafin Ɗan Nana zuwa Rimin Auzunawa.
Yanzu a ce wannan hanyar tamu da karafin Ɗan Nana, abin da ya kai Rimin Auzuna ya kai Tudun Yola, duk mazauna wajen nan ba sa jin daɗi. Ga mu muna da lamba 3 a wannan hanyar, amma ya ƙi ya taimake mu. Wai dan girman Allah gwamna, tsakanin ga sakataren gwamnati ba alfarma, ko sakataren gwamnati akwai wani abu da ya haɗa ka da gwamna ne? Wannan hanyar duk Kano babu hanya wacce mutane ba sa jin daɗin zamanta. Wannan duk wani wanda yake tafiya, wala a mota, wala a ƙasa, wala maƙotan wajen, duk ba sa jin daɗin ta. Sakataren gwamnati, don girman Allah ka taimake mu, ka kawo mana ɗauki a wannan hanya ta Rimin Auzunawa, Ka Buga, Tudun Yola, Rafin Ɗan Nana. Wannan hanyar na rantse ma da girman Allah, in ka ga wahalar da ake sha, abin ya wuce tunaninka. An zo an share mana waje, amma an ɗauke motocin nan. Mu muna ganin kamar akwai wani abu tsakanin gwamna da sakataren gwamnati. Dan girman Allah sakataren gwamnati, inda wani abu mu ka tara mu, mu je mu nemi alfarma a wajen gwamna. Kaga mashin ya faɗi, mai mota a gabana ya fasa taya a gabana, mace ma mai ciki ma ta yi a hanyar nan. An yi ruwa, an ɗauko ta daidai da sawu, an rasa hanyar da za ta wuce. Dan girman Allah sakataren gwamnati, a taimake mu a wannan hanyar. Idan aka yi ruwa, wallahi ko me ka taho ba za ka iya wucewa ta hanyar ba. Za ka ga yadda ake shan wahala, motoci mutuwa suke. Lokacin da aka yi ruwa, motoci sama da 100 a ƙofar gidajen mutane suka kwana.
Kura Baban Maryama kenan mai fafutukar kwatarwa al'umma 'yancinsu. Ba wai ga iya masu neman ayyuka daga gwamnatin jihar ne kawai ke miƙa kokensu ba, su ma masu neman haƙƙinsu na kuɗaɗen filaye da gonaki ba a bar su a baya ba, kamar yadda muka ji Ɗayyabu Shafi'u da Wanau na kokawa.
In yi kira da mai girma gwamna ya taimaka ya duba halayen da muke ciki mu masu filaye da gonaki a garin Dawanau. Muna zargin wasu mutane cewar an zo banki katsam za a biya mu kuɗi, sai su ce wai a dakata a daina bamu. Idan an daina bamu wannan kuɗi, suwa za a baiwa? Mu masu wannan filaye da haƙoƙinmu idan ba a bamu ba, suwa ake so a karkatar da wannan kuɗi a bawa haƙƙin talaka? Ya kamata mai girma gwamna ya sani wannan adalcin ne ya sanya al'ummar jihar Kano suka dage, suka zaɓe ki, suka yi masa addu'o'i lokacin da ake kotu domin ya samu nasara wajen karɓo masa haƙƙinsa. Mu ma ya kamata a karɓo mana haƙƙinmu, domin abin da ake biyan mu shine zai taimake mu mu mallaki wani gurin da ake ƙoƙarin karɓe mana nan gurin. Mu ne waɗanda aikin jirgi ya biyo ta guraren mu. Mai girma gwamna, magana ta gaskiya, a bincika wannan lamari domin ba mu san inda gizo yake saƙa ba. Idan an bincika, mai girma gwamna, shine aka yi mana adalci, shine aka taimake mu, domin mun je banki za a biya, aka ce wasu mutane sun ce a daina bamu. Ya ilahi, mai girma gwamna, wa ake so a ba haƙƙin? Mai girma gwamna, a duba wannan lamari. Mun san ka kai adalin gwamna ne mai kishin talakawa. Mai girma gwamna, ka yi wa Allah ka kafa kwamiti a wannan guri domin dai a cire a'ida karogo, a taimaka mana. Mai girma gwamna, abubuwan da suka rage mana duk sun ƙare a hannunmu.
A yayin da Ɗayyabu Shafi'u Dawanau ke wannan koke, shi kuwa Honorable Musa Ɗan Zaria Shigowa yayi yana ganin baiken gwamnatin jihar Kano da cewa duk halin da al'ummar Kano suka samu kansu a ciki, to su daina zargin gwamnatin tarayya, domin kuwa gwamnatin Kano ce ke da alhakinsu.
Ina cika da takaici ganin cewa yadda al'ummar jihar Kano cikin kangin da suke ciki bisa zargin da muke wannan gwamnatin jihar Kano ta sanya mutane a ciki. Halin da mutane suke ciki ba magana ce ta fenti ba. Fentin ma da Allah ya sa gidajensu za a je kowa a yi masa a gidansa, to da dama dama, amma a taho kan titi ana yin fenti, kuma fentin nan ciki har da gadan da tsohon Madugu Injiyar Rabi'u Musa Kwankwaso lokacin Sanata Bashir Garba Lado ya kawo aikin alheri, gadan na aka yi ta, mai girma tsohon gwamna ya sa mata suna gada mai doron zabu, kuma sai gashi yanzu a ce har ita. To abin tambaye shine, wannan titi na gwamnatin tarayya, shin kuɗin fentin da aka yi na wannan kan saman gadan, shin za a dawo mana da kuɗin mu ne mu al'ummar jihar Kano, ko a'a an yi aikin ne a ladan gabe? Domin al'ummar jihar Kano suna cikin kangi na rashin ruwa, ana cikin kangi ilimi ana zargin bai inganta ba, sannan lafiya ana zargin bata inganta ba, kuma duk cikin su gabaki ɗaya kamar kullum da kullum muke faɗi, babu wani kwamishina da ya taɓa zuwa ya zauna a mazaunin shi ne wanda ke kare ofishinsa, gwamnati ya ce ta yi kaza, ta yi kaza, an samu nasara a waje kaza, an samu nasara a waje kaza. Ta irin rayuwa ake a jihar Kano, kuma kangin nan da mutane suke ciki kowa yana iya ji a kansa. Halin da ake ciki abun a tausaya ne, ba magana ce ta a zo a yi wa mutane fenti a titi ba, domin in kishin ma ƙasar ake da magani muka yi an yi fenti mai tutar Najeriya sai mu ce kishin kasa ne, amma a ɗauko harka fenti fari da baki kuma a ce al'ummar jihar Kano ana masu fenti kuma suna karɓan gashi a cikin su. To gaskiyar magana, kira ga gwamnatin jihar Kano a mai da hankali wajen ganin an taimaki al'umma, domin al'umma ake wakilta ko ake jagoranta ko ake mulka, kuma jihar Kano nan ba ta jam'iyya ɗaya bace, ta kowa da kowa ne, kowa yana da haƙƙi. Don haka a gaggauta dawowa da hankali a taimaki al'umma, domin mutane suna cikin kangi. Fatan mu da burin mu Allah ya kawo mana ɗauki ya fidda mu daga wannan hali da muke ciki.
Honorable Musa Ɗanzariya kenan na jam'iyyar APC, shi kuwa Honorable Suwidi Nasiru Ziyara shigowa ya yi da wasu kalamai irin na siyasa akan wani mai wakiltar yankin su a zauren majalisa.
Jiya na ji Sanata Ino Giginya, sanatan Kano ta Kudu, yana cewa wai shi ƙarfinsa ne ya sa yake cin zaɓuɓɓuka Kano ta Kudu. A shekara ta 2003 abin da ya sa ya ci zaɓen ref, ya shiga rigar Buhari ne, rigin Buhari ya shiga ya ci zaɓe. A shekara ta 2007 ɗan takararmu na PDP Marigayi Shehu Musa an ba shi takara ta kai da Sumaila, kawo yana APP. Mun zo za mu yi wasan kura da shi, za mu kada shi daga Sumaila ma mun zo za mu kada shi. Allah iwa Shehu Musa rasuwa, saura kwana 2 zaɓe za a yi zaɓe ya mutu. To koma waye ma zai ci zaɓen ba haka aka shiga takara babu ɗan takara. A shekara ta 2011 Malam Salo Sigir ta kai rigarsa ya shiga ya ci zaɓe, domin Malam Shekaru ya tsare takarar gwamna, mutanen ta kai suka mar kara suka tsaye da shi ya zama rep. Amma da ya zo sanata ya shiga rigar ƙungiyar Kwankwasiya ya sa jar hula kuma ya zo ya ci zaɓe. Amma wai saboda butulci wai yanzu ya ce wai Kwankwasiya ƙungiya ce. To saboda haka wannan butulci, dan Allah da Nabi ina baka shawara ka fita daga Kwankwasiya, tunda APC sun koro ka, ka ɗauko sabuwar jam'iyya. Daga Sumaila ma za ka fara haɗuwa. Mu za mu yi wasan kura da kai wallahi, sai mun kada kai a Sumaila ma. Ka tsaya ma iyarin ma ba ma ka tsaya ta kai da Sumaila ma ba ma sanata ba. Allah ya kai mu 2027 tunda ka ce Kwankwasiya ƙungiya ce, za ka ɗebi kashinka a hannu.
Tsohon ɗan takarar majalisar jiha kenan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP a ƙaramar hukumar Sumaila, wato Honorable Suwidi Nasiru Ziyara.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da kalaman nasa muka zo ƙarshen shirin namu na kowane gauta a wannan yammaci. Don haka a madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman ke sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.